Uwa, a gurguje abinda hutuba take magana, dalilan da ke sa Allah ta'ala ya tarwatsa al'ummomi su koma ba su da mutunci, ba su da daraja, shine zunubi da sabo. Idan al'umma ta rungumi zunubi, al'umma idan ta rungumi sabo, to wannan al'umma Allah zai mata kaca-kaca, sai an wayi gari ta koma ba ta da kima, ba ta da daraja. Allah muke roƙo ya tsare mu daga sabo. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunanmu, Allah ya tsare mu daga munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya kimtsa shi babu wanda zai iya batar da shi, wanda Allah ta'ala ya batar da shi babu wanda zai iya shiryawa, ba wanda Allah wato ba mai iya shirye da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah, jakada ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da sahabbansa da iyalan gidansa da waɗanda suka bi irin hanyarsu da kyautatawa har zuwa filin alkiyama. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Kada mu yadda mutuwa ta same mu face muna kan doron musulunci, face muna kan dokokin Allah, face muna nan biye da Annabi Muhammad. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah idan za ku yi magana, ku faɗi magana da ta yi daidai da shari'a. Da wannan ne Allah ta'ala zai gyara muku ayyukanku, Allah ta'ala zai gafarta muku zunubanku. Hakika wanda yawa Allah da manzon da'a, wannan ya rabauta, rabauta mai girma. Bayan wannan, mu sani ya ku ‘yan uwa masu daraja, lallai halakawa ko halakar al'umma da ruguza ƙasashe da ruguza garuruwa, wannan yana faruwa ne akan wasu dalilai. Da sannu za mu yi iya abin da za mu iya bayan datarwa ta Ubangiji, mu ɗan fito da kaɗan daga cikin dalilan da ke sa Allah ya halakar da mutane. Allah ya tsare mu daga halaka. Ba don komai ba, don mu samu mu kaucewa abin da ake aikatawa a shiga halaka. Saboda kada mu rafkana idan mun kasance ba ma cikin halaka kenan. Idan ko mun riga mun shiga cikin halakar tsamo-tsamo, mu yi abin da muke iyawa wajen ganin Allah ya fitar da mu. Ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da ya halakar da al'ummomi daban-daban waɗanda suka zo kafin mu, Allah bai halakar da su ba sai don wasu dalilai. Allah ya halakar da su ne domin wasu al'amura da ya tsawatar cewa kada ku yi, suka yi, Allah ya musu ba daɗi. A lokacin da suka cije a wajen saɓon Allah, suka dage, to nan ne fa zan ba makawa sai Allah ya ruguza su. Kuma dai haka aka yi, Allah ta'ala ya ruguza su. Mu sani ya ku ‘yan uwa masu imani, lallai halakar al'ummomi to yana faruwa ne saboda yaɗuwar sabo da aikata laifi da yin ababe na ƙi. Irin wannan ishara ce Allah ta'ala ya yi ishara cikin alƙur'aninsa. A cikin Suratul Kahfi aya ta 59, Allah ta'ala ya ce wa tilkal qura, Allah ya ce kun ga waɗancan garuruwa na Samudawa, ga garuruwa can na Adawa, mutane daban-daban. Allah ya ce a halaknahum lamma zalamu. Allah ya ce mun halakar da su lokacin da suka yi zalunci, suka ƙetare layi da muka ja muka ce kar a ƙetare, sai suka ƙetare. Allah ya ce sai muka halaka su. Waja'alna lima halakihim mau'idan. Halakar tasu Allah ya ce muka sa lokaci sananne. Mutanen Annabi Lut, Allah ya ce inna mau'idahum subuhu. Allah ya ce da asuba za mu gama da su. Annabin su ya roƙa ya ce ya Allah, alaysa subuhu bi qarib, ya Allah a duba mana asuba bai yi kusa ba, a ɗan ƙara lokaci ko sa tuba. Allah ta'ala ya ce an gama. Ba dai luwaɗi suke yi ba, namiji na zuwa wa namiji. Allah ta'ala ya ce mun riga mun yanke hukunci. Gari na wayewa goshin asuba ka fita da kai da iyalinka, sauran halakar da su za mu yi. Allah ta'ala ya ce illa imra'ataka, sai matarka, ita kan Allah ya kaddara tana cikin halaka. Gari na wayewa ita ma ta bi tawaga tsira, aka tafi da ita. Allah ta'ala ya ce wala yaltafit minkum ahadun, Kada wanda ya juya sai matarka ita za ta juya. Innahu musibuha ma asabahum. Abin da ya same su zai same ta, don haka za ta juyo. Suna tafiya suna jin rugugi yadda ake rugugi, amma ba dama ka juya domin Allah ya ce kar a juya. Allah ya ce faja'alna aliyaha safilaha. Wannan garin muka mai juyin masa, sama muka mai da shi ƙasa, ƙasa muka mai da shi sama. Allah ya ce bayan mun mai juyin masa mun kife garin saboda luwaɗi, daga baya sai muka yi musu ruwan duwatsu wanda kowane dutse yana da alama wa zai je ya buga. Allah ya gaya mai inda za shi. Allah ya ce haka muka yi musu. Wa innakum latamurruna alaihim musbihina. Allah ya ce ku al'umma annabi Muhammad kuna bi ta wurin kuna ganin su. Yanzu haka idan ka je Jordan ga gurin zaka gani. Wannan gurin shi shine the most lowest place a ƙasa, a ainihin ƙasa a duniya, ya fi ko ina yin ƙasa. Kai ko inda Allah ya narka ba dole ya ƙasa ba. Sun gama aune aunen su nan ne ya fi ko ina narkewa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce in ka wuce inda Allah ya halakar da wasu al'ummomi kada ka tsaya kallo. Annabi ya ce ka wuce da gudu, kada ka tsaya kallo, kada abin da ya same su ya same ka, ka wuce da gudu. Amma wani sai ya biya kuɗin mota wai ya je ya tourism. Kai wato wawaye kala kala ne. Ka ga mutum kamar mai hankali amma sai ta bayyana wawa ne, ko jahilci ne ko sakarci ne, wai ya biya kuɗi ya je kallo. In ba dole ta kai ka ba kakkaji. Allah ya sauwaƙe. Wannan ɗaya ce daga cikin al'ummomi. Yanzu an fi lokacin Annabi Ludu, an fi lokacin luwaɗi. Wallahi idan ba dan kariyar addu'ar Annabi Muhammad ba, da yanzu ba ma bayan ƙasa, da ba ma bayan ƙasa. Irin barna da ake yi, irin abubuwan da ake aikatawa. Allah muke roƙo ya tsare mu da tsarewarsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mun halakar da su ne saboda kafirci da taurin kai. Allah ya ce ko sun ga maganin taurin kai. Allah ta'ala ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan, idan muna so mu halakar da wata alƙarya, wani gari, to amarna mutura fiha, sai mu ba da dama ga manyan gari, gwamnoni, shugabannin ƙasa, sanatoci, sarakuna, manyan gari, fa fasaqu fiha, sai su iskanci, shi ta yin barna iri-iri. Fa haqqa alaiha alqawlu, wannan barnar tasu sai ya sa alkawarin Allah ya tabbata a kansu. Fajan marna hata da miran, Allah ce sai mu darkake wannan gari darkakewa. Manya ke barna ba mai taka musu burki, wasu ma suna barna ana gadin su, hada mai gadi da albashi, ce kada wanda ya shigo sai mai appointment. Hamalan mala'ikan mutuwa bai buƙatar appointment. Mutum nawa ne yana rawa ya wuce lahira? Mutum nawa ne yana saban Allah suka yi karan bata da mala'ikan mutuwa? Ai ba zai kirgu ba. Wai kada wanda ya shigo sai mai appointment. Ka je ka tambayi labarin mala'ikan mutuwa. Annabin Allah Annabi Dawud tsaye ga mala'ikan mutuwa ya ce wurinka na zo. Wane ne kai? Ce mala'ikan mutuwa. Ce amma babu alamar da ka bani. Ya ce haba Dawud, makwabcinka wane bai wuce lahira bai? Ce wane bai mutu bai? Ce ya mutu. Wance da wane ba ce duk sun tafi. Ce duk wannan bai ishe ka wa'azi ba, kai ne za a bari? Nan take ya shirya sai dai aka koma ga Allah, nan aka yi ta. Wannan fa annabin Allah ne. Don haka manyan gari su ne suke zama mabannata, suna yaɗa banna a bayan ƙasa. Sai ka ga abin mamaki, gwamnati ta damu da wani abin da baya da wata ƙima, bai da wata daraja, amma ga abin da yake da bala'i gare ta da bala'i ga jama'a, amma ba a damu da shi ba. Abin mamaki. Halakarwa da Allah ya wa al'umma, wasu yana musu halakarwa da tsawa. Allah ya ce muka halakar da su da tsawa, wahum yanzurun. Da Allah ya daka tsawa suna gani, babu wanda ya ƙara tashi a gurin sai dai filin alkiyama. Mutanen Fir'auna, Allah ya ce fa agraqnahum fil yammi, muka nitsar da su a cikin teku. Kai idan Allah ya tashi halakarwa wani lokaci yakan kawo abin da ake ce ma ambaliyar ruwa, kamar yadda Allah ya kawo mutanen Annabi Nuhu, ya ce mai, ya ce fa akhadhahum tufan wa hum zalimun. Allah ya aika musu da ruwan tufana suna azzalimai. Wani lokaci Allah ta'ala yakan yi halakarwa da iska. Kwanan nan aka wani iska a arewa, ya cire wa mutane kwano da yawa, katanga da yawa ta faɗi. Kwanan nan ka tambaya ka ji yadda abin ya faru. Iska ne kawai Allah ya kawo. Allah yana da hanyoyi daban-daban. Ƙaruna mai kuɗi da yawa mutane gadara, yawa Allah taurin kai, ya ce kuɗinsa ilimin shi ya bashi ba Allah ba.
Da Allah ya tashi dukiyar ma bai so a gada, Allah ya ce fakasafna bihi wa bidarihi al-arda. Allah ya ce sai muka ce ƙasa ta kama shi, sai ƙasa ta kama shi da shi da kuɗinsa, taskokin da ya tara suna yin ƙasa, suna yin ƙasa. Yana cewa Musa ka taimake ni. A lokacin da ya ce Allah ka taimake ni, ya bar Annabi Musa da Allah ya taimake shi, amma bai koma ga Allah ba. Yana cewa Musa ka taimake ni, yana yin ƙasa, har yanzu bai daina yin ƙasan ba. Ba a ja da Ubangiji. Kar ka ga kayi ilimin boko ka samu kuɗi ka ce bokon ka ya baka. Akwai wanda ya fi ka boko bai samu komi ba. Eh, wani ma bai yi bokon ba amma ya fi ka kuɗi. Kila ma kai ne leburansa, kana mai lauya ko kana mai injiniya, ba ruwan Allah. Kar ka ga cewa ka iya sana'a kaza ka samu kuɗi, Allah ne ya baka. Ka mai da abun ga Allah, kar ka ɗauka iyawa ka ce ga yanda ƙaru ne ya kare. Ya Allah ka tsare mu. Ya ku ƴan uwa masu daraja, Allah yana da hanyoyi daban-daban, yana iya kawo azzaliman shugabanni ai ta ɗanɗana wa mutane masifa. Muna gani irin yadda ake fama yanzu, wai shawara ake a ƙara kuɗin mai a cikin wannan bala'i wanda mutane ba sa iya cin abinci sau uku a rana. Mutum nawa ne ɗansa baya iya zuwa makaranta? Amma saboda ɓatan basira gwamnoni, saboda ɓatan basira da cikakken jahilci na gwamnonin, suna ba da shawara a ƙara wa mutane kuɗin mai, saboda kada su ba da shawara a rage kuɗin sanatoci. Wai kuɗin me ake ba sanatoci? Kuɗin me ake ba reps? Wani amfani suke mana? Kuɗin su ya dace a rage ko kuwa ma'a? Nawa za ka shiga mota zuwa Gwagwalada? Daga Abuja zuwa Kano nawa za ka biya? Kuma har yanzu albashin 30,000, waɗanda suka ce a ƙara kuɗin mai sun kasa biyan albashin 30,000. Kuma ma in suna biyan albashin 30,000, mutum nawa yake aikin gwamnati? Wallahi babu tausayi a ciki. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, duk wanda ya shugabanci cikin al'ummata ya sauƙaƙa masu, ya Allah ka sauƙaƙa mashi. Annabi ya ce, ya Allah, duk wanda ya jagoranci cikin al'ummata fa shaqqa alaihim, ya tsananta musu, annabi ya ce Allahumma fashquq alaihi, ya Allah ka tsananta mai. Kuma mala'iku suka ce amin. Don haka muke tausayin mai tsananta wa jama'a. Tunda annabi ya yi addu'a Allah ya tsananta maka, wallahi ka shiga uku, ba za ka taba samun sauƙi ba, saboda addu'a manzon Allah yanka ɗaya ne. Don haka muna nan mun sa ido, wani ya ce a ƙara kuɗin mai ya gani kuɗin man ya yi yawa. Dan lokacin wancan arnan to kuɗin man ya fi sauƙi a kan yanzu, dan dai ba a cewa gara arni, amma a zahiri a waƙi'i ai kaga dai nashi ya fi sauƙi. A nemi wata mafitar. Ba mu da buƙatar 'yan majalisu, ba mu da buƙatar su, ba mu da buƙatar mutane da dama. 'Yan majalisun jihohi cin kuɗi kawai suke a wofi, kuɗin su ya kamata a rage a tausayawa bayan Allah. Da Ramadan ɗin nan mutum nawa zai zo gare ni ce don girman Allah abin da zai yi buɗe baki ke nema da shi da iyalansa. Ka rasa inda za ka sa ranka. Wasu ma marayu aka ban mata. Mutane ba ku san halin da ake ciki ba, kawai kuna can ana muku jiniya ana wayyo wayyo, nan mutane suna wayyo wayyo. To wallahi ku shiga hankalinku gwamnoni. Kai ma shugaban ƙasa muna ma kallon adalci, amma mun dawo rakiyarka, kana dai da ƙarancin adalci, baka ma san abin da ake ciki ba. Mu ba ruwan mutum komin shekarunsa, in dai yayi zalunci yayi rashin adalci wallahi za mu faɗi. Nan muka ce a zaɓe shi, in yanzu ne muka gano ka wallahi za mu ce ka a zaɓe ka. Kana da mugunta, ba ka da alheri a zuciya. Haka kawai ka ɗora mutane su riƙa gana wa bayin Allah azaba, kuma shi kenan a ci gaba haka. Mutum nawa ne 'ya'yansa ba sa karatu? Mutum nawa ne bai da gidan zama? Mutum nawa ne bai da abin da zai ci? A ƙa'idar musulunci ana kula da mutum ne kafin a kula da titi. Wani sai ya ta yin titin mota, titin banza. Ka ba mutum abinci ya ci, mayunwaci ko zinari ka shimfiɗa mai yana kallon sa ne, ko lu'ulu'u ka shimfiɗa mai bai gani, yunwa yake ji, ka ba shi abinci da ruwa. To amma laifinmu ne, mu ne muke saba wa Allah, sai Allah ya jarabce mu da irin waɗannan mugaye. Ana aikata zina, liwaɗi, ha'inci, ana bayyana sabo. Allah ta'ala ya ce ku ji tsoron wata fitina wanda in ta taso ba za ta shafi wanda ya jawo shi kadai ba. Idan kuka ƙyale mutane suna sabo, Allah zai game ku da azaba gaba ɗaya. A unguwa da kun ga an yi muku gidan dambe, ku yi ƙoƙari gidan damben nan ya mutu, ko gidan karuwai, ko gidan dirama, gidan 'yan iska, kowane iri ne, ku yi ƙoƙari a kashe gidan.
In ba haka ba, in bala'i ya zo kuna bacci, Allah zai game ku da bala'i. Shi yasa kake ganin kasuwa ta ƙone a rasa dalili, saboda cin riba. Mutum ya yi zina da mahaifiyarsa ya fi sauƙi akan ya ci riba. Mutum ya yi zina da mahaifiyarsa so 70 ya fi ya ci riba sau ɗaya. Sai wani izo nan garin ya tara 'yan boko, wai ba riba a naira. Ka ji shugaban wawaye, wai ba riba a naira. Kuma ka ɗauki naira ka biya sadaki ka yi aure. A da sai ka je ka nemo dinari ka biya sadaki. Ko ba haka ba? Ka nemo dinari ka je ka biya sadaki. Mutane na cin riba, ana ja musu kunne, an samu suna ɗan bari, kai kuma ka zo ka ce ku ci gaba da ci. Subhanallah, Allah ya sauwaƙe. Ya ku ƴan uwa masu daraja, Abdullahi dan Abbas, babban mai fassarar Qur'ani cikin sahabban manzon Allah, ya ce idan mutane suka ga azzalimi yana zalunci ba su hana shi ba, Allah zai kawo ukuba da za ta shafi kowa da kowa. Idan aka ci gaba da zalunci kowa ya shiru. Hadisi Zainab bintu Jahash, ɗaya daga cikin mata sahabbai, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce ya Rasulallah, yanzu za a halakar da mu kuma ga mutanen kirki a cikinmu. Ya ce ƙwarai kuwa, idan barna ta yi yawa Allah zai tarwatsar da ku gaba ɗaya. Wannan hadisi yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim da sauran littafai. Ko ina mutane suna kuka, bala'i ya yi yawa, masifa ta yi yawa. Shin wai me ya janyo masifa? Nan take Allah ta'ala ya ba mu amsa, ba ba da nisa ba. Allah ta'ala ya ce wa ma asabakum min musibatin, duk abin da kuka ya same ku na masifa, mugayen shugabanni marasa tausayi, masu sace dukiya, masu shan jini, masu yin bala'i iri-iri, ku ga barna, gobara, talauci, bala'i. Allah ya ce fabi ma kasabat aidikum, saban Allah ku ya jawo muku, wa yafu an kathir, dan ma Allah yana kau da kai, yana ƙyale ku da dama in kun aikata. Allah ta'ala yake cewa awala yarawna, mutane ba sa gani annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marrataini, yadda Allah yake jarabtar su kowace shekara sai Allah ya kawo mummunan jarabawa sau ɗaya ko sau biyu, thumma la yatubuna, amma duk da haka mutane ba sa tuba, wala hum yadhakkarun, ba sa tuna girman Allah. Hakika kisan kai ya zama ba komi ba, ba ran da ba a kashe mutum a Najeriya, ba ran da ba a kashe mutum, babu rana. Kai yanzu ma ana kisan ne a fili. Jinin musulmi ya fi ma jinin kaza arha, ya fi jinin jaki arha, ya fi jinin tinkiya arha. Ko mutum ba zai gushe ba yana zaune lafiya matuƙar bai taɓo jinin wani ba, haka manzon Allah ya faɗi. Duk abin da muke gani na sabo, to saboda barna da muke aikatawa ne muke ganin ba daɗi. Allah ya ce zahar al-fasadu fil barri wal bahri, barna ta bayyana a doron ƙasa cikin teku saboda abin da mutane suke aikatawa. Allah ya ce li yuziqahum ba'd allazi amilu, domin Allah ya dandana musu wani ɓangare na aikin da suke aikatawa, la'allahum yarji'un. Allah yana dandana mana ne ko za mu tunani mu tuba zuwa ga Allah. Allah ta'ala ya sa mu tuba. Wani ya ce zamani ya lalace, yara sun lalace, manya sun lalace, zaka ce nu'ibu zamanana wal aibu fina wa ma li zamanina min aibin siwana. Muna zagin zamani, zamani ya lalace, alhali mu ne matsalar zamanin. Zamanin mu bai da wani aibi sai mu. Ka tambayi kanka, yadda kake haka mahaifinka yake, rowarka haka babanka yake. Babanka bai ciyar da abinci, kai kana ciyarwa. Wannan ciyar da abincin yana kawo a zauna lafiya. Taimakon marashi, halin iyayenmu ma mun kasa koyi da shi. Muna da rowa, Allah ko yana ɗanɗana mana. Allah ta'ala ya ce wa man a'rada an zikiri, wanda ya kau da kai daga dokokina, fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da rayuwa mara daɗi, rayuwa ta kunci. Ranar tashin alƙiyama mu tashe shi makahu. Allah ta'ala ya tsare mu. Ya ku ƴan uwa masu daraja, a duk lokacin da musiba ta samu mutane tana samun su ne da wani dalili. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce abubuwa guda biyar idan kuka aikata su, ina roƙon Allah kada ya jarabce ku da su. Amma idan kun aikata, biyar za su faru. A gurguje, al'ummar da alfasha ta bayyana a cikinsu, suna aikata laifi a fili, mutum ya rungumo mata a wuce. Idan za ka yi ɓannaka ka je ka yi a lungu, ba a face ka je ka yi ba, amma in ma za ka yi to ka yi a lungu. Amma wanda yake rashin kunya yana fitsara a gaban mutane, abin yana bayyane, to su ko abin da Allah zai jarabce shi da shi shine ad-da'un wal auja. Za su samu da'un.
Za su samu rashin abinci da yunwa iri-iri wanda wato da can ba a taɓa yin irinta ba, ciwo kala-kala wanda babu cikin iyayenmu. Yanzu wai ɗan yaro za ka gani na goye, wai shi ma olsa yake. Ɗan ƙaramin yaro yana olsa. Kai ka san wannan bala'i ne. Eh? Wanda har muka girma ba mu san me olsa ba, amma yanzu ba olsa. Wani yaro a ce wani hepatitis ne ko menene, abubuwa bala'i iri-iri. Na biyu, mutane ba su tauye mudu ba a gidajen mai, ba su tauye mudu ba a awo a kasuwa, ba su tauye mudu ba a lokacin zuwa aiki, face Allah ya jarabce su da yunwa. Allah zai jarabce su da zaluncin shugabanni. In dai kuna tauye mudu a gidan mai, kuna tauye mudu a kasuwa, an yi da kai aiki 8 zuwa 6, kana zuwa 10 zuwa 4, to ko lallai Allah zai baka mugun shugaba. Kai ta zaginsa yana ci gaba da casa ka, kana zagin shi yana casa ka. Allah ya tsare mu. Na uku, mutane ba su hana zakka ba, face Allah ya hana ruwan sama. Ai ruwan nashi ne, kowa ya sha yunwa. Kai ba dan tumaki ba, ko ruwan ma ba za mu samu ba. Na huɗu, mutane ba su warware alkawarin da suka yi wa Allah ba na bauta masa da bin dokokinsa shi kadai, illa Allah sai ya ɗora maƙiyansu a kansu. Ka ji yadda ƙazanta ‘ya'yan birai Yahudawa suke wasa, suke yadda suka ga dama da jinin musulmi a Falastinu. Kai, Allah ya ji kan Salahuddin, Allah ya ji kan Umar ɗan Khaddabi. Umar ɗan Khaddabi ce masa aka yi, yaranka sun ƙwace Kudus, don haka ka zo ka karɓi makulli. Yaran da ka tura, shi fa bai je ba, yana sarkin musulmi. Yaranka ne sun ƙwace Kudus, yanzu Kudus ta dawo hannun musulmi, don haka ka zo ka karɓi makulli a buɗe cikin izza. Manyan malamansu suka tsaya bakin ƙofa suna jiran Umar. Daga Madina, jaki guda ɗaya gare shi da shi da yaron gidansa. Jaki ɗaya kuma zai iya sayan raƙumi 1000, amma ba zalunci a zuciyarsa. Da jaki ya tafi, in ya hau jakin sai ya bar jakin ya huta, sai yaron ya hau. Da aka zo za a shiga gari sai ya zama hawan Umar ne, hawan yaron ne. Sai Umar ya ce, ya ce a'a ranka daɗe, a shiga gari kana ƙasa ina sama ai ba zai yiwu ba. Ce a'a, ba ka'idan mu da kai ba kenan, tunda dai ton ɗinka ne kai ka hau. Sai ga Umar na jan jaki. Waɗanda suka tsaya bakin garin aka ce musu ga sarkin musulmi ya zo, suka ce a'a, mun ce ku kawo mana sarkin ku mu bashi makulli. Ce lalle ni ne, sun ce ni ne sarkin musulmi Umar ɗan Khaddabi. Ce to in dai irin waɗannan ne shugabanninku, to ko dole ku yi nasara a kanmu. Ka je ka tambayi dalilin da yasa ake mana wulakanci yanzu. An ce mun lalace, ka ce mun lalace ba, sai ka faɗa abin da ya rage, ka faɗa abin da ya rage. Allah ya shirya ta da mu. Don haka za a wayi gari makiya sun fi ƙarfinmu, sun ƙwace ƙasanmu, sun ƙwace garinmu, kuma ba abin da muka iya. Na biyar shine matuƙar shugabanni ba za su yi hukunci da Alƙur'ani da sunna ba, da abin da Allah ya saukar, to Allah zai sa su ta faɗa da juna. Ai ta yaƙi a Libya, wanda ya kashe wannan, wanda ya kashe wannan. Ai ta yaƙi a Syria, ai ta yaƙi a Iraki. Allah zai haɗa ku faɗa tsakanin juna. Yau ya muke ciki? Yaya? Kaga wannan ai bai zama labari ba. In da labari aka bayar bai faru ba, mu kan ya faru a gabanmu mun gani. Yanzu abin da ya kamata Larabawa su haɗa kai a yaƙi Isra'ila ko su yaƙi kansu. A lokacin da Isra'ila ke ruwan bama-bamai wa Falasɗinawa, a wannan lokacin ne shi kuma musulmi zai hau jirgi ya kai wa ɗan uwansa musulmi hari a Libya. Wani ya hau jirgi ya kai wa ɗan uwansa musulmi hari a Siriya. Kai, Allah ta'ala ya shirya da mu. Wannan bala'i Allah ta'ala ya ƙwace mu. Yan uwa, saboda lokaci insha Allah nan za mu tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.